Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na asubahin yau Laraba, 8 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin kai ɗaukin gaggawa a jihar Borno bayan da ambaliyar ruwan sama ta raba dubban mutane da muhallinsu. Tinubu ya umarci hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya ne ma domin ganin an kai ɗaukin gaggawa. Hakan na ƙunsha wata sanarwa da mai bashi shawara Bayo Onanuga ya fitar, ya ce za a tabbatar sun bayar da dukkanin gudunmawar da ya kamata. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya ta ce ba za ta lamunci jami'an 'yan sanda su dinga shiga hurumin aure, haya da kuma filaye ba. Shugaban hukumar Hashim Argungu shi ne ya bayyana haka a jiya, wanda ya ce hakan ya saɓa wa ka'idar aikin ɗan sanda, kuma za a hukunta dukkanin wanda aka samu da karya dokar. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya sha alwashin kama fitaccen mai garkuwa da mutanen nan Bello Turji ba da jimawa ba. Janar Musa ya bayyana haka ne a jiya Abuja, yana mai cewar suna aiki da sauran jami'an tsaro domin ganin an samar da tsaro a yankunan da masu garkuwa suka addaba. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya ce gwamnatin tarayya ta shirya tsaf domin daƙile afkuwar ambaliyar ruwa a ƙasar. Sanata Kashim ya bayyana haka ne kuma yana wannan furci a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, bayan da aka fuskanci ambaliyar ruwan sama da ta raba dubban mutane da matsugunansu. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta nuna fargabarta kan wato jan kafa da ake samu wajen bayyana farashin man fetur daga matatar mai ta Dangote. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Abubakar Mai Gandi shine ya bayyana haka, ya ce a halin da ake ciki man fetur na zuwan musu akan naira 1,120 kowace lita. Rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta tabbatar da mutuwar mutum guda yayin da wasu suka jikata sakamakon zanga-zanga da mutane suka yi a jihar. Mutanen ƙauyen Zaren da Gari da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar su ne suka fara zanga-zangar jiya bayan kama wani babban mai sayar da gawayi. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.